Yana ƙoƙarin kaucewa saɓawa Allah, yana ƙoƙarin aiwatar da abubuwan da Allah ya wajabta masa na ibada. To wannan su ne almuttaqun. Sakamakon su shine aljannatai. Jannat, ba a ce aljanna ba. Mafi yawa aljanna tana zuwa da wannan lafazi na jam'i a cikin Qur'ani, sai a ce aljannatai. So waɗanda suka ji tsoron Allah fi jannat, za a musu sakamako da aljanna, za su zamo suna aljanna, za su shiga cikin aljannatai na Allah maɗaukacin sarki. Wadda wannan aljanna Ƙur'ani ya yi ta bayani akan yaya aljanna take. Dan kana karanta Ƙur'ani za ka ta gani ana faɗan sifar aljanna, ana gaya maka abubuwan da suke ciki na ni'ima da Allah ya tanadar wa masu tsoron Allah, abubuwa na ci, abubuwa na kaza, duk ko menene da ɗan adam yake buƙata zai ji bayani dalla-dalla a cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani cike yake da bayani. Je ka karanta Suratul Rahman ka ji sifofin aljanna, menene da menene aka tanada wa mutum a aljanna. Ibnul Qayyim a cikin nuniyarsa, kana so ka ga sifar aljanna, ka je ka karanta nuniya, yake bayani akan aljanna, yake bayani, yake bayani, yake bayani, har daga ƙarshe ce ya rabbi qad taghat aqlamuna. Yayi bayani dai, bayani sosai mai gamsarwa akan aljanna. Fa ya rabbi ghufran min at-tughyani. Yayi bayani sosai wanda in kana karanta irin waɗannan ayoyin ana ambata maka ne, ba barka kawai a duhu kawai aljanna ba, ana gaya maka aljannar saboda a jawo hankalinka, kada ka yi hasaran wannan gida, kada kuma ka ga tsadarta. Duk abun da zaka bayar na ƙoƙarinka wajen neman ta, to aljanna ta cancanci wannan abun. Wannan aljannar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko aljannatai, aljannatai ne da aka gina su da zinari da azurfa. Ba wai bulo ba ne, ba maganar bulo ake ba. Bulo ɗin aljanna, blocks da aka gina aljanna, to blocks ne da aka yi su da zinari da azurfa. Je kasuwar da ake sai da zinari da azurfa, ka ce kana so a buga maka zinari wanda zai kai girman block, ka ji kuɗinsa. In kai ne mai kuɗin garinku, ba lallai ka iya saya ba. Girman block ɗaya na zinari, zobe kaɗai ko agogo na zinari za ka ji kuɗinsa, ko abin nan, abun wuya na mata ko kaza, za ka ji kuɗinsa. Balle kuma a ce blocks da za a gina gida da shi duka da zinari ne da azurfa. Sannan kuma akwai koramu da suke gudana a ƙarƙashin aljannatai, wannan ma saboda cika ni'ima wa 'yan aljanna. Kana kukan zafi, to aljanna ne ake da gidaje a ƙarƙashin su ruwa ke gudana. Ko hotel ne a duniya wanda yake da tsada, za ka samu yana cikin abin da ake ƙawata shi da shi, a samu wajen da yake da ruwa a yi hotel a wajen, saboda waje ne da yake da ni'ima, yake da sanyi, yake da abin nan. So aljanna tana ƙarƙashin abin nan, tana sama ruwa ne, ruwa ne a ƙarƙashin aljanna, ta jirimin tahti al-anhar, da yake gudana a ƙarƙashin aljanna saboda ni'ima da Allah ya tanadar ma 'yan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum. Allah ya ce 'yan aljanna za su karɓi abun da Allah maɗaukacin sarki ya ba su na sakamako cikin yarda da wannan sakamakon. Abun da za a ba wa 'yan aljanna, la yabghuna anha hiwala. 'Yan aljanna za su samu gamsuwa da wannan abun da aka ba su a matsayin sakamako, kuma za su karɓa a matsayin mallaki, shine akhidina. Ba wai za a baka ka je ka zauna ba ne kafin nan na wucin gadi, a'a. Akhidina ma atahum rabbuhum, za su karɓi sakamako da Allah maɗaukacin sarki ya ba su, kuma Ubangiji ne yake ba da wannan sakamakon. Duran da aka ce sakamako daga wajen mai girma yake, to abun za ka yi tsammani mai girma ne. Ko aiki kai yanzu, wani sai ya yankan farce ya ba shi ₦10,000, ya je yanke farce mai tsada na wani babban mutum, kai kana ba da ₦50 ko kaza. Ala qadri al-mu'ti yakunu al-mu'ta, yadda girman shi mai ba da kyauta shi yake determining girman kyautar. So Allah ne mai ba da wannan sakamako, wasu masu tsoron Allah za su karɓi wannan sakamakon daga hannun ubangijinsu. Ai ko taro aka yi sai ka ji an ce za a kira honorable wane zai ba da kyauta ko zai ba da award. A ce ai wane muka gaisa ya ba da kyauta, ko sarkin gari ko wani mai mukami. To 'yan aljanna za su karɓi sakamakon su ne daga wajen Allah maɗaukacin sarki. To me suka yi suka cancanci aljanna?